Sake saduwa a cikin shirinmu na yammaci, ga labaran kamar haka. Ke duniya, ina za ki da mu? 'Yar shekara 18 ta kashe mijinta kan ya buƙaci kwanciya da ita. Wata matar aure mai shekara 18 mai suna Salma Hassan da ke ƙaramar hukumar Itas Gadau ta jihar Bauchi ta shiga hannun 'yan sandan jihar sakamakon zargin da aka yi ta sokawa mijinta wuƙa. Ana zargin Salma da ta kashe mijinta mai suna Muhammad Mustapha ne akan auratayya. Salma, yayin da ta shiga hannun 'yan sandar a hedikwatar da ke Bauchi, babban birnin jihar, a ranar Alhamis, ta ce ta sokawa mijin nata wuƙa ne saboda ya takura dole sai ya kwanta da ita da daddare. Kamar yadda ta bayyana hedikwatar 'yan sandan, ta ce, "Ban so kashe mijin nawa ba, tsautsayi ne. Na soka mishi wuƙa ne a ƙirji ne saboda ya takura dole sai ya kwanta da ni. Na zata iskanci ne yin jima'i, shi ya sa na ƙi na amince masa. Na yi da na sanin kashe mijina. Na so amfani da wuƙar ne don tsorata shi, ban san cewa hakan za ta faru ba." Ta ƙara da cewa Salma, wacce ta bayyana cewa tana matuƙar son mijin nata, ta ce ta fusata ne don ya ƙi daina abin da yake nufi da ita. Kwamishinan 'yan sandan Phillips Mako, yayin zantawa da manema labarai, ya ce Salman ta yi aika-aika ne ranar 24 ga watan Afrilun shekara ta 2020. Ya ce wani mutum mai suna Haruna Musa ne ya kai rahoton a ofishin 'yan sandan da ke ƙaramar hukumar Itas Gadau, inda daga bisani suka damƙe ta. Maku ya ce Mustapha ya ji miyagun raunuka, an hanzarta da shi asibiti, amma sai aka tabbatar cewa ya mutu. A wani labari makamantan wannan, wata babbar kotun tarayya da ke zamanta a Yenagoa, babban birnin jihar Bayelsa, ta yanke hukunci kan lamarin matashin jihar Kano nan da ya ɗauki wata budurwa daga jihar ta zuwa Kano. Kotun ta zargi Yunusa Ɗahiru, wadda aka fi sani da suna Yunusa Yellow, da zargin garkuwa da Esa Oruru daga gidansu Bayelsa zuwa Kano tana da ƙaramar yarinya, sannan ya musulantar da ita kuma ya aure ta. Kotu ƙarƙashin jagorancin alƙali Jane Inyang ta yanke wa Yunusa Ɗahiru shekara 26 a kurkuku kan laifuka biyar. Mun gode da.